Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, ina kiran mutane wanda suke kirarin kansu wasu dattawan arewa. Idan ku dattawan arewa ne kuma musulmai ne na gari, kuma ba musulman ba munafukan musulmai ba, to ku duba girman Allah, ƙasar nan addu'a take buƙata. Duk abin da kuke yi ɗin nan, mu muna ga alama kuna yi ne don kanku. Idan dan talaka kuke yi, ya kamata ku bi tsarin da malamanmu suke faɗa. Shi shugaba ba zaginsa ake ba, addu'a ake masa. Ka sani fa, duk abin da ka tara, da wanda ka zo da shi da wanda ka samu a duniya, haka za ka tafi ka bar shi. Ubangiji ya gaya mana duk abin da ka mallaka, ko kai alheri ko kar kai, kullum ma alaiha fan, ƙararre ne. To saboda haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan muka sake Buhari ya kauce a ƙasar nan, mulkin hannun nan ya faɗa hannun wani, wallahi za mu gane kuranmu. Me muke nema ne in ba zaman lafiya ba? Mu koma mu tana baya fa, da malamanmu da talakawanmu da masu arzikinmu da kiristocinmu da musulmanmu, gidajenmu sun gagare mu, garinmu ya gagare mu, gonakanmu sun gagare mu, wajen sana'armu ya gagare mu. Muka roki Allah ya kawo mana wannan alfarma na mulkin Janaral Muhammadu Buhari. Yau don abin duniya muke mantawa don biyan buƙatar kanmu. Haba jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu duba girman Allah fa. Buhari yana iya ƙoƙarinsa, ƙasar ce fa a lalace fa. In babu zaman lafiya fa babu kwanciyar hankali, duk kuɗinka, duk talaucinka. Mi hatara fa jama'a, mi hatara fa, wallahi gargaɗi nake mana, mi hatara. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, ina kiran mutane wanda suke kirarin kansu wasu dattawan arewa. Idan ku dattawan arewa ne kuma musulmai ne na gari, kuma ba musulman ba munafukan musulmai ba, to ku duba girman Allah, ƙasar nan addu'a take buƙata. Duk abin da kuke yi ɗin nan, mu muna ga alama kuna yi ne don kanku. Idan dan talaka kuke yi, ya kamata ku bi tsarin da malamanmu suke faɗa. Shi shugaba ba zaginsa ake ba, addu'a ake masa. Ka sani fa, duk abin da ka tara, da wanda ka zo da shi da wanda ka samu a duniya, haka za ka tafi ka bar shi. Ubangiji ya gaya mana duk abin da ka mallaka, ko kai alheri ko kar kai, kullum ma alaiha fan, ƙararre ne. To saboda haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan muka sake Buhari ya kauce a ƙasar nan, mulkin hannun nan ya faɗa hannun wani, wallahi za mu gane kuranmu. Me muke nema ne in ba zaman lafiya ba? Mu koma mu tana baya fa, da malamanmu da talakawanmu da masu arzikinmu da kiristocinmu da musulmanmu, gidajenmu sun gagare mu, garinmu ya gagare mu, gonakanmu sun gagare mu, wajen sana'armu ya gagare mu. Muka roki Allah ya kawo mana wannan alfarma na mulkin Janaral Muhammadu Buhari. Yau don abin duniya muke mantawa don biyan buƙatar kanmu. Haba jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu duba girman Allah fa. Buhari yana iya ƙoƙarinsa, ƙasar ce fa a lalace fa. In babu zaman lafiya fa babu kwanciyar hankali, duk kuɗinka, duk talaucinka. Mi hatara fa jama'a, mi hatara fa, wallahi gargaɗi nake mana, mi hatara. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, ina kiran mutane wanda suke kirarin kansu wasu dattawan arewa. Idan ku dattawan arewa ne kuma musulmai ne na gari, kuma ba musulman ba munafukan musulmai ba, to ku duba girman Allah, ƙasar nan addu'a take buƙata. Duk abin da kuke yi ɗin nan, mu muna ga alama kuna yi ne don kanku. Idan dan talaka kuke yi, ya kamata ku bi tsarin da malamanmu suke faɗa. Shi shugaba ba zaginsa ake ba, addu'a ake masa. Ka sani fa, duk abin da ka tara, da wanda ka zo da shi da wanda ka samu a duniya, haka za ka tafi ka bar shi. Ubangiji ya gaya mana duk abin da ka mallaka, ko kai alheri ko kar kai, kullum ma alaiha fan, ƙararre ne. To saboda haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan muka sake Buhari ya kauce a ƙasar nan, mulkin hannun nan ya faɗa hannun wani, wallahi za mu gane kuranmu. Me muke nema ne in ba zaman lafiya ba? Mu koma mu tana baya fa, da malamanmu da talakawanmu da masu arzikinmu da kiristocinmu da musulmanmu, gidajenmu sun gagare mu, garinmu ya gagare mu, gonakanmu sun gagare mu, wajen sana'armu ya gagare mu. Muka roki Allah ya kawo mana wannan alfarma na mulkin Janaral Muhammadu Buhari. Yau don abin duniya muke mantawa don biyan buƙatar kanmu. Haba jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu duba girman Allah fa. Buhari yana iya ƙoƙarinsa, ƙasar ce fa a lalace fa. In babu zaman lafiya fa babu kwanciyar hankali, duk kuɗinka, duk talaucinka. Mi hatara fa jama'a, mi hatara fa, wallahi gargaɗi nake mana, mi hatara.
Baki ɗau ma'aikatan mu da daraja ba.
Tana shiga gona ta.
Me yasa ne?
Za ka kau da kunnenka.
A matsayinki na matar aure.
Me kike tunƙaho da shi ne?
Ku ji tsoron Allah.
Kina ɓata mana suna.
Kai abin da za ka yi, su ma wani ka bar shi na.
Ma'aikaciya.
Ni fa da rigar labai nake da ma'aikaciya.
Ya saki riƙe da abin da babu shi a ma'aikatar mu?
Kawai ka sa a kore ta.
Kuma a yau ɗin nan.
Idan akwai kuɗi akwai kaya mana.
Kaya iya kaya.
Ka kama mana hotel mana.
Kai jama'a.
Ma'aikaciya. Turka-turkar aikinta da kuma ganin cewar ita tudun na tsirarta, ta ina ne za ta ƙyale mijinta kuma ta bibiyi jama'ar waje, sai dai kash, a wajen neman gira akan rasa ido. Ta ina ne inda aka tsinci haƙori kuma a ce za a saka shi a baki? Ba shi wa haka nan, sai dai neman sanin tsirar shine zai kai ta ga halaka. Ma'aikaciya.
Mu bari sai kowa ya tashi daga aiki.
Kuma kaga mutunci na fa ya kankaro.
Wannan ɗan a jaraba ta.
Wai ke me kike nufi ne?
Baka da imani ne?
Ko ki zaman aure ko kuma ki zaman ofis.
Ciwon ƴa mace na ƴa mace.
Ma'aikaciya.
Ni abin da zai same ki shine bana so.
Ni zan je in gwada ta in ga har iya tsawonta.
Wani ya sa kafa mana.
Goyon baya da kika bani.
Ni fa zargin yallaɓai nake da ma'aikaciya.
Wannan wani irin abu ne?
Wai me ke faruwa ne?
Shakwacin da kuma tashi hankalin cikin wannan shiri kadai zai fayyace maka lalacewar yadda mata suke barin auren su sakaka. Ta ina ne inda za a gano, kuma ta ina ne inda za a hau? Menene sakayyar abin? Ma'aikaciya.
Amma baby, tunda na ce na samu lafiya, ai sai na fi.
Shine kuma aka fara ta kanki.
Mu je mu yi abin da ya kawo mu.
Lashira za a cuta.
Ni kin ga tafiya.
Ashe zargin mu kike yi ba mu sani ba.
Ma'aikaciya. Mashirin wannan shirin Masa'ud Rabi'u. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Mafarkin So TV. A nan ne kadai za mu riƙa saka muku shi duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Ma'aikaciya.
Hanyar da ta haɗa ni da kai ita ta haɗa ni da shi.
Ashe haka kika koma.
Dama can a haka nake.
Wato ba za ki daina ba kenan, DJ.
Babu yanda za a yi ka canza ni.
Wanda ya ba da umarni Musa Adam Ramos.
Saboda ba za ki iya yin abin da ma'aikaciya take min ba.
Gaskiya ne, ba zan iya ba.
Kina mu'amala da Dr. Salim a bayan fage ban sani ba.
Sai ka jira ranar girkin ka ta zo.
Sai ki canja wanda kika ga yafi miki.
Haka tunanin wani zai iya zuwa ya gan mu?
Ma'aikaciya.
Wake da shinkafa, ka fito har ƙofar gida kana faɗa da matarka?
Yaya, wani abu aka ce maka na yi?
To ce ma aka muna yi da kai?
To, duba mana da ya gani.
Kawai ba za ka hira ba kenan?
Mu dai a matsayin iyayenki mun yi ƙoƙari har wajen karo uku mu zaɓa miki wanda muke da haƙƙin mu zaɓa miki.
Baka daga cikin namijin da zan aura ni a yanzu.
Saboda Allah Zainab, me na kusa yanzu ni a tattare da ni?
Me ya kawo ki? Me ya kawo ki yanzu? Bayan kin caza mana masifa da bala'i. Ga mahaifinki ya kama ciwo.
Yanzu Umma, dan na ce a bani wanda nake so shine laifi?
Ke? Mu za ki yi wa rashin kunya a nan?
Ga sana'o'i na iri-iri, ga tura ruwa nan, ga aikin gadi nan, wanne ka zaɓa?
Ka san dai ba zan zaɓi gadi ba, na je a kashe ni ba zan iya ba. Ga ruwa kuma ƙarfi na ba zai yadda zan tura kurar na dinga tsallakewa wasu guraren ba.
Amma goce-goce da ku a ce ba ku da wani aiki sai zaman kashe wando da sa ido?
Allahu akbar.
Gaskiya dai.
Malam, 'ya'ya ne na zamani, ka haife su, baka yi halin ka.
Ni abin da nake so kawai a yi mata kyakkyawan fata.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuffa alaika haza.
Ban yadda da cewa yarinya dan yaro yana zuwa gurinta ba a gama shirya magana da shi ba, ba na goyon bayan fa ya rinka zuwa yana ɗaukar kuɗi ya baka.
In na yi bincike, yaron nan ɗan arziki ne, ɗan kirki ne, kuma gidan da ya fito gida ne na mutunci.
Shi wayo Allah, me ya samu babana ne?